Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 96 wanda Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuka ina ta fashe da shi har da shashsheka ta ce, "Ni Mujahid ne ma abin tausayi. Sam yaron bai yi dacen mahaifiya ba. Gashi yaron kirki da ya san ya kamata ga tarbiyya kaca-kaca. Ko ya zai ɗau wannan zancen oho. Ni dai Allah ya isa tsakanina da Rukayya. Bakin cikin zuwa maka duk shekara da ta min. Shari'a ta da ita sai gaban Ubangiji, don wallahi ban yafe ba. Uban wa gare ni dama da zai kai ni makan duk shekara banda Sadiq ɗin. Daga haka ta fita falon tana share idonta. Amina zaune ɗakin Iman. Tun bayan fitar Umma banda hawaye, babu abin da Iman ke yi har da shishsheka. Ami dai ta yi tagumi ta ma rasa abin cewa. Cikin rawar murya Iman ta ce, "Ami, ko don saboda yaya ai bai kamata Abba ya haka ba. Ban san me yasa ya ɗau wannan matakin ba. Me yasa hakan yake faruwa wai duk saboda ni?" Ami dai ta shiru bata ce komai ba. Iman na son gaya ma Ami abin da ya faru ranar Alhamis a Zaria da ya sa suka dawo gida, amma ta kasa gaya mata. Ba don komai ba saboda alkawarin da ta yi ba za ta faɗa ba a gida. Da ta tuna ita ce dalilin mutuwar auren Umma sai ta ji wasu sabbin hawaye sun zubo mata. Ami ta girgiza kai a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa ta ta fita ɗakin a sanyaye duk da ta san babu sauran aure tsakanin Umma da Abba. Ta fita zuwa falon Abba. Ƙarfe 5 saura kamar yadda Abba ya ce, babban motar da zai kwashe kayan Umma ta ya shigo gidan. Umma na can ɗakin ta tare da Rahama da Ummi da Maimun da ke taya ta kuka kamar ransu zai fita. Siyama ma na zaune a ɗakin ta kasa cewa komai sai hawaye. Anti dai tana tsaye jikin miro ta yi tagumi ba mm ba mm. Har falo Mujahid ya samu abban shi ya duka nan ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "Abba, dama na ce don Allah a bar kayan yanzu ko daga baya sai ni in kwashe." Shiru Abba yana kallon sa can Abba ya gyaɗa kai a hankali ya ce, "To ba damuwa." Mujahid ya sunkuyar da kansa ya ce, "Zan kai ta Zaria ita Iman ɗin. Zan kai Umma Zaria yanzu." Abba ya ce, "Gidanka?" Mujahid ya gyaɗa masa kai. Abba ya ce, "Ina za ka aje Iman?" A hankali Mujahid ya ce, "Nan Kaduna." Bayan 'yan sakanni Abba ya ce, "Ka yi haƙuri Mujahid. Ni ma ban so na ga wannan ranar ba. Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo ba. Ga can abubuwan da ka ce min sun faru a gidanka, wanda har ya janyo ka saki matarka babu sauran aure tsakaninku. Sannan ga wannan. Na tabbata wannan abin akwai damuwa but na shanye abubuwan da mahaifiyarka take min shekara da shekaru. Ina barinta tana cin albarkacin ku amma yau dai ta ƙetare iyaka. Allah kuma ya sa hakan ya fi alkhairi. Ina mai baka haƙuri saboda wannan ba abu ne mai daɗi ba, abin baƙin ciki ne. Sannan abin da ya sa na ce ta tafi yau saboda wannan mata ta Bulasawa. Kaga ko da za ta dawo ba ta ganta ba, komai zai zo da sauƙi, mu kuma sai mu ba su haƙuri, sai kaga albarkacinmu sai ta haƙura. Mujahid bai iya cewa komai ba waye ya kawo idon shi. Abba ya miƙe ya shiga ɗaki. Ya ɗauko kuɗi ya miƙa masa ya ce, "Ka bata wannan sai ta riƙe a hannu. Allah ya yi maka albarka." Miƙewa Mujahid ya yi kansa a ƙasa ya ce, "To na gode Abba." Daga haka ya fita falon. Bayan sati ɗaya da komawar Umma Zaria, Abba ya kira Mujahid falonsa da yamma. Mujahid ya zauna ƙasa.
Yana kallon shi ya ce, "Gani Abba." Abba ya ce, "Na ji shiru, baka ce za ku koma gida da matarka ba. Me yake faruwa?" Murmushi Mujahid ya ce, "Abba, inna ce." Abba ya ce, "Me innar ta yi?" Mujahid ya ce, "Ta ce ba zan tafi da ita ba." Abba ya ce, "Ko saboda me?" Wani murmushi Mujahid ya yi, bai dai ce komai ba. Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Tashi ka tafi." Miƙewa ya fita falon. Inna ce tsaye falon ta, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tana kallon Iman. Iman dai yana kwance idon ta kan TV, ba ta yarda ta kalle ta ba. Inna ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni, yarinya mara kirki kawai. To akan me za ki ɗebar ma mutumi dambuna kuma don wulaƙanci? Ya bar min shi a wulaƙance bai ci ba. Waye kuma Mujahid? Allah na tuba. Mutumin da na yi wahala da shi, me nasa ne ban sani ba. ‘Ya'yana suna wahala da ni ko kuma ku dinga cinye min." Ita dai Iman bata tanka ta ba. Inna ta ce, "Yau na ga jarababbiya, wani za ta nuna masan miji. ‘Yar figigiya da ke kin san daɗin miji. Ba kunya ba tsoron Allah, ki satar min nama ki kai masa, shi kuma ya ƙi ci. Anya Iman kina son gama da duniya lafiya kuwa?" Shigowar Abba ya sa Inna ta yi shiru. Iman ta miƙe zaune ta yi masa sannu da zuwa. Abba ya amsa yana kallon Inna, ya zauna ya gaishe ta. Inna ta shimfiɗa tabarma fuska ɗaure ta zauna. Ta ce, "Lafiya lau Ahmad, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Iman ta gaida Abba sannan ta miƙe ta wuce ɗaki. Inna ta bi ta da rara sannan ta yi ƙwafa. Shi dai Abba kallon ta yake bai ce komai ba. Inna ta ce, "Ɗazuma Bukar ya kira ni muka gaisa. Na ce Allah ya yi mishi albarka, ya raba shi da sharrin mutum da aljan. Ya shiga ko'ina a sa'a ya fita a sa'a." Abba ya ɗaga ya ce, "Hakan na da kyau ai." Miƙewa Inna ta ce, "Bari in ɗan yi shara in dawo Amadu." Abba ya ce, "Magariba ai ya kusa Inna. Dama kuma magana na zo zami." Inna ta koma ta zauna ta ce, "To lafiya dai ko?" Abba ya ce, "Lafiya lau. Kawai na ga ya dace Mujahid ya ɗau matarsa su tafi ko? Tunda alhamdulillah yanzu babu wata matsala." Inna ta katse shi tana mutsi-mutsi da ido tana girgiza kai ta ce, "Ai ba Mujahid ya halitto min ita ba balle in bashi ita su tafi. Waye kuma Mujahid? Ko dai wallahi ku dinga tsoron Allah ko min rintsi. Amadu, duk matan ka biyu da ka aura ka gaya min wacce aka taɓa baka babu laifi. Shi ma Bukar ya gaya min ko babu laifi ya auri Aisha. Sai Iman ce za a kai gidan Mujahid ba laifi saboda an ce muku gantalalliya ce. Mutane dai babu tsoron Allah ko ɗigo a zuciyarsu. Tur wallahi." Murmushi Abba ya ce, "Inna, ai ba ya ce ba zai yi ba ne. Zai yi mata insha Allah, wannan ai dole ne." Inna ta ce, "To ya yi mu gani tukunna. Gwalagwalai huɗu na ƙirga a lefen da Fulasawa ya mata. Wallahi duk atamfofin kuma babu ta ƙasa da 50,000. Ga leshi duk 'yan 100,000 ɗari. To me ya fi maka, me ya fi haka ma'ana? Kalli Ahmadu, ku ji tsoron Allah. Wallahi Iman ba banza take ba. Ba a kan lefen nan ma ni sai in soke auren nan gaba ɗaya in ga ta tsiya. Dan uwata bata ce min je kike a gani ba, haka kawai ya cutar min jika ya kai ta ya ɓaro ta. Babu kayan aure. Jika ta ta wulaƙanta, to Allah ya tsine ma wanda ya ce auren zumunci ne ko ba a yi lefe ba babu komai. Dan da alama an raɗa muku hakan ne shi yasa kuke shashantarwa. To wallahi bari ku ji. Sai na ga akwati guda ɗaya ɗaya har 12 sannan Iman za ta bar gidan nan. Idan ba haka ba gwara in yi ta kallon abata, ba ruwana, ni 'yar gaskiya ce. Daga haka ta miƙe ta fita daga falon tana cewa a dai dinga jin tsoron Allah. Komin rintsi an ce maka dan kai ka haifi Mujahid sai in ƙi gaya maka gaskiya. Haka kawai mutumi ka lallaɓo ka zo min nan don ka min daɗin baki a cuci jikata. Albarka uwata ta dinga sa min kafin ta rasu. Murmushi kawai Abba yake, can ya miƙe yana girgiza kai ya fito falon. Ƙarfe 9 na dare Abba ya shigo falon Inna da sallama.
Ya ganta zaune saman darduma tana zuba gyangyaɗi. Ga carbi a hannunta. Tsayawa yana kallon ta, can ya murmushi. Ya nufi ƙofar ɗakin yana tafiya a hankali. Yana buɗe ƙofar ɗakin, Inna ta buɗe ido ɗaya a hankali tana kallon shi har ya shiga ɗakin. Yana shiga Iman na fitowa daga bathroom ɗaure da towel. Zaro ido ta yi ganin shi, lokaci ɗaya ta nufi gefen gado da sauri ta zauna. Tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, shi ne za ka shigo babu sallama? Ga shi ban sa kaya ba, kuma idan ina ta ganka fa, don Allah ka fita please." Juyawa ya zai rufe ƙofar ɗakin ya ga Inna tsaye ƙyam bakin ƙofar. Tana kallon shi, duk yanda ya so dakewa kada ya yi dariya, sai da ya dariya yana sunkuyar da kai. Ta kuma shi fuska a murtuke ta ce, "Ɗaki na ya yi maka kama da hotel, Mujahid? Yaushe ka lalace haka bani da labari? Babu kunya balle tsoron Allah ka afka ma yarinya ɗaki. Daga ita sai tawul ka fito ta fito wanka. Me hakan ke nufi fi sabilillah? Me manufar shigo mata tana tsirara?" Yaro ido ya ce, "To za ki hana ni shigo a gun matata ne, Inna?" Inna ta ce, "To wallahi ka gaggauta neman tubar Ubangiji. Ta ina ta zama matarka? Baka fita haƙƙinta na aure ba, Mujahid. Ga sadakinka can a cikin durowa, sai in ɗauko maka in baka tsiyarka yanzun nan. Kar ka kawo min nonsense a nan. Ina ce da shi kake taƙama." Ya shafa kansa yana murmushi ya ce, "To ai anti ta fara haɗa mata lefe, sai ki bani matata mu tafi ko?" Inna ta ce, "Wace ce kuma anti?" "To wallahi ka rufa ma kanka asiri ka amso kuɗaɗenka ka sami 'yar gayu ka bata ta haɗa ma jika ta lefe. Kwata-kwata ban yarda da siyayya Aisha da Amina ba. Duk yaushe suka waye sai ka ga kayan da suka haɗa ma Yusuf. Duk ruɓaɓɓu ne ba kyan gani. Kamar daga ƙauye." Dariya kawai Mujahid ke yi yana kallon ta. Ta ce, "Ato ni ba ruwana." Tana riƙe da shi ta juya za ta fita ɗakin ya ce, "To sake ni mana, Inna." Bata saurare shi ba suka fita ɗakin, ya juya yana kallon Iman da ta yi masa gwalo. Wani murmushi yana gyaɗa kai. Inna ta kulle ƙofar ta sannan ta sake shi. Ta zauna ta ce, "Kuɗin akwatuna nawa ka bata?" Ya ce, "Idan ta gama haɗa za ki gani." Ta ce, "Ni da za a ji ta tawa. A siya mata sak irin na bulasawa har da kayan ciki." Mujahid bai tanka mata ba. Bayan kusan minti 10 Iman ta fito sanye da hijabi har ƙasa. Sai zuba ƙamshi take, kallonta kawai Mujahid yake. Har ta zauna Inna ta ce, "In zuba miki abinci ne ko kuwa?" Gyaɗa mata kai Iman ta yi. Inna ta miƙe ta ce, "Ina zan bar ki ki lalace a ɓangare na. Bukar ya yi tunanin bana baki abinci ne ya ƙullace ni." Daga haka ta shiga kicin, Mujahid ya bi ta da ido sannan ya miƙe. Iman na ganin haka za ta tashi ta yi saurin riƙo ta kamar za ta yi kuka. Murya can ƙasa ta ce, "Yaya ka bari, kaga Inna za ta fito yanzu fa." Zaune da ita ya kusa da shi ya jawo ta jikinsa ya ɗaura goshinsa a kan nata. Yana kallon lips ɗinta, murya can ƙasa ya ce, "Ke kika ce mata sai na miki lefe ko?" Zaro ido ta tana son komawa baya ya ki sake ta, rufe fuskar ta ta yi jikinta a hankali ta ce, "A'a wallahi. Ita ce dai ta faɗa haka." Rungume ta Mujahid yana son ɗago kanta ta ƙi yarda. Inna na fitowa kicin riƙe da plate ɗin abinci ta yi kasake baki buɗe. Tana kallon su sai kuma ta saki salati da sauri. Iman ta fara tura shi tana zaro ido amma ya ƙi sake ta. Inna ta ajiye abincin hannunta a ƙasa ta ce, "Mujahid, iskancin naka a falo na zai ƙare yau kuma. Haka kawai mutumi ka shigo ka matse min ya ba tsoron Allah." Bata jira cewarsa ba ta tafi da sauri ta buɗe ƙofar falon ta ce, "Taho ka fita, kada Amadu ya fitar min da kai yanzun nan. Wannan wani irin iskanci ne da lalata. Mutumi ka shigo za ka lalata 'yar mutane a falo na. Me ma'anar hakan ma dai tukun?" Iman da ya tuni ta janye daga jikinsa kamar za ta yi kuka a fusace Inna ta ce, "Ke kuma jarababbiyar yarinya, kin wani saka masa jiki. Kin maƙalƙale shi shashasha kawai jarababbiya. To wallahi kai ki zai ya baro ki don ma ki ji in gaya miki.
Waye kuma bai san iskancin namiji ba? Oni fata yau na ga iskanci gun yara a falon nawa kuma babu tsoron Allah. Za ka maƙalƙale ta Mujahid. To wallahi bara Ahmad ya shigo ba da ni za a yi wannan iskancin ba. Dama kada Mujahid ya sake zuwa min nan, ni ba gantalalliya ba ce. Kuma ni ba 'yar iska ba ce. Iman ta miƙe tana turo baki ta wuce ɗaki Nana kallon Mujahid a fusace ta ce, ba za ka zo ka fita ba sai na tafi na kira ubanka. Banda ba ka da tsoron Allah Iman ɗin nawa take gaba ɗaya da za ka kama ta haka. Ni wallahi ban taɓa ganin haka ba tun da uwata ta haife ni. To me za ka yi mata? Mujahid ya miƙe ya ce da kin yi shiru ki ga abin da zan mata ai. Da za ka yabi ta gefenta zai fita ɗakin ta kai masa rindo a baya ta ce, to Allah ya isa wallahi ka je kai da Allah. Wanda bai yi iskanci ba ma a rayuwa ya ƙare balle ya yi iskanci. Murmushi ya yi bai kuma tsaya sauraron ta ba ya yi wucewarsa. Washe gari da safe Iman ta tafi gaida Aminta da Rafat ɗin Inna. Bayan Inna ta jaddada mata ko minti 5 kada ta yi a can, na da tsoron kowa take a gidan ba ta yadda da kowa ba. A bedroom Iman ta samu Ammi zaune ta duka ƙasa cikin gado tana kallon ta a hankali ta ce, Ammi ina kwana. Ammi ta ce lafiya lau kin tashi lafiya? Iman ta ce, Alhamdulillah ɗazu da kika zo ina wanka. Ammi ta ce okay. Kin yi breakfast? Kai Iman ta gyaɗa mata. Ammi ta shiru sannan ta ce mai Mujahid ɗin ya ce miki kan komawar ku? Iman ta sunkuyar da kanta ta ce, Inna ta ce a'a. Ammi ta ce ba anti ta fara haɗa muku kayan ba? Iman da yi bata ce komai ba. Ammi ta ce idan ma za ki daina biye ma Inna ki daina biye mata, ki bi mijinki ku tafi. Dadi ma ya yi magana jiya. Kai kawai Iman ta gyaɗa mata. Ammi ta ce ki tafi kicin ki ɗebi abinci idan kuma shayi za ki haɗa sai ki haɗa. Ko in soya miki kwai? Iman ta ce Ammi na yi breakfast ba. Ammi ta ce to shi kenan. Shiru ne biyo bayan Ammi ta ce kina ji na? Daga ɗaga kai Iman ta yi ta kalle ta ta ce ina ji Ammi. Ta ce ba na son ki saka duk wani abubuwan da suka faru a ranki. Ko me ya faru ki dinga girmama surukarki. In ma tana son ki in ma ba ta son ki. Duk wani abu na kyautatawa da kika san ya kamata ki dinga mata. Albarkacin ɗanta da kike aure yanzu za ki mata. Ƙannensa ma gaba ɗaya ko suna son ki ko ba sa son ki. Ki masa abin da ya kamata babu ruwanki da abin da suka yi miki a baya. Duk wannan ya wuce kuma na san ba kya riƙo. Lokaci-lokaci sai ki ce wa Mujahid ɗin ya kai ki ki gaishe ta a can Zaria. Kawai dai ki zama kin riƙe addu'a. Kada ki gaji da yin addu'a domin addu'a shine makamin mumini. Mijinki kuma ki masa biyayya yadda ya kamata. Na san ba sai na tsaya miki wani bayani akan aure ba. Kina da ilimin ki Iman, kin san komai. Sai dai kawai kamar yadda kika yi a nan gida haka nake son ki ci gaba da kasancewa cikin ƙamshi da tsafta. Sannan ki dinga kama jikinki don wani lokaci. Na san ki da shegen son jiki. Ko yaya ne ki dinga aikin da ba zai takura ki ba. Kin dai ga yadda nake barin gidana a koda yaushe cikin tsafta. Ke ma ki kasance mai tsafta kuma ya kasance koda yaushe gidanki yana cikin ƙamshi. Duk da na san ki da ƙoƙarin gyaran ɗaki da wankin banɗaki, ki ƙara ƙoƙari 'yata. Allah Ubangiji ya albarkaci aurenki ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa da haƙurin zama da juna. Kasa cewa komai Iman ta yi kanta a ƙasa, hawaye na sauka idonta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi Amma ta kalli direction ɗin ta ga Inna tsaye bakin ƙofar. Ammi ta sauka saman gado ta ce sannu Inna, Inna ta ce sannu me kike kitsa mata tun ɗazu? Ba ta dawo ba Aisha. Murmushi Ammi ta ce kawai nasiha nake mata Inna, Inna ta ce a kullum cikin yi mata nake. Tana faɗin haka ta kalli Iman ta ce tashi mu tafi. Nasiha kuma wanne ne ban miki ba tun da kika dawo wajena idan ba gulmar uwarki ba ne ya tashi.
Iman ta kalla Ammi a sanyaye da Fulanci. Ammi ta ce mata ta tashi ta tafi. Inna ta saki baki tana kallon ta. Miƙewa Iman ta yi ta nufi ƙofa. Inna ta ce ba ruwana da munafunci wallahi. Daga haka ta bi bayan Iman suka fita. Bayan sun fita apartment ɗin, Inna na kallon Iman ta ce, me ta ce miki wai? Iman ta turo baki ta ce to ina ruwanki? Da yamma Inna ta dinga bin Iman da kallo ganin yadda ta shirya cikin riga da siket ta shafa foda. Jin shiru bata fito ba. Ganin bata fito ba ya sa Inna ta bi ta cikin ɗakin ta leƙa. A duke ta same ta jikin gado waya kara a kunnenta. Inna ta buɗe baki a sanyaye. Tana kallonta da sauri Iman ta katse wayar hannunta. Ta ajiye ta ce daɗi ne fa nake kira. Inna ta ƙarasa ta ɗau wayarta tana kallo kamar za ta yi kuka ta ce in dai Mujahid kika kira da wayata to ke da Allah ba ruwana. Iman ta miƙe ta fice daga ɗakin ta ce ai dai baki kika saka katin ba, daɗi ne ya saka maki na gani. Maimun ce ta shiga falon tana kallon Iman ta ce Abba na kiran ki Iman. Inna ta ce ya dawo ne? Maimun ta ce eh ya dawo yanzu. Inna ta ce to su kuma gantalallun nan da suka tafi raka katuwar Rukayya ba su dawo ba ne? Maimun ta ce eh kila za su yi sati ɗaya a can. Inna na ta hannu ta ce to maza maza su dawo don Rukayya ba ta da tarbiyyar da za a ta yi ma yaran nan, kada ta kai min jikoki ta baro su gaba ɗaya. Na zo na shiga uku. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.